Gwamnatin jihar Katsina ta sanar da cewa ta samu gagarumar nasara a yaƙi da ta'addanci na 'yan bindiga da kuma garkuwa da mutane. Wannan na zuwa ne bayan wani rahoto da aka gabatar a gaban al'ummar jihar, inda aka bayyana cewa matsalar ta ragu da kusan kashi 70. Mai magana da yawun gwamnan Katsina, Ibrahim Kalla Muhammad, ya bayyana hakan a wani saƙo da ya wallafa a shafin Facebook. Rahoton ya nuna cewa wannan na ci gaba da samo asali ne daga sabuwar dabarar tsaro da gwamnatin jihar ta ƙaddamar tare da haɗin kan hukumomin tsaro da al'umma. Kwamishinan Tsaro da Harkokin Cikin Gida, Dr. Nasir Ma'azu, ya bayyana cewa an ƙaddamar da tsarin sa ido al'umma tare da kai hare-hare lokaci zuwa lokaci a sansanonin na 'yan bindiga. Sannan ya ce wannan mataki ya tilasta wa manyan shugabannin 'yan bindiga su nemi sulhu ta hannun shugabannin al'umma. Daga cikin waɗanda suka nuna sha'awar ajiye makamai akwai Audu Lankai daga Jibiya, Abu Raɗe daga Batsari da Ruga Kacalla daga Safana. Rahoton ya bayyana cewa an kuɓutar da sama da mutane 143 da aka yi garkuwa da su daga wurare daban-daban a jihar. Sannan ya ceto mutum 67 daga Sayaya a Matazu, yayin da aka kuɓutar da mutum 76 daga gidan Mantau a Malumfashi. Haka kuma an rusa sansanonin 'yan bindiga da dama, wanda hakan ya tilasta musu komawa dazukan Zamfara da Kaduna. Saboda ingantuwar tsaro, gwamnatin jihar ta Katsina ta sake buɗe wasu manyan hanyoyi da a baya aka hana zirga-zirga a kansu. Hanyoyin sun haɗa da Katsina Jibiya, Katsina Batsari, 'Yan Tumaki Ɗan Musa da Dutsen Ma Mararrabar Ƙanƙara.